A yau musulmi a faɗin duniya ke bikin idin babbar sallah, yayin da aka yi tsayuwar Arfa a jiya Juma'a. An gudanar da sallar idi a masallatan idi daban-daban na faɗin duniya a yau Asabar. Matashiya TV ta ziyarci masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke unguwar Tudun Murtala a Kano. Babban limamin masallacin, Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, shine ya jagoranci sallar idin a masallacin, inda malamin ya yi huɗubarsa ta sallar idin cikin harshen Larabci zuwa Hausa. Sheikh Abdullahi Pakistan ya bayyana falalar sallar idi ga musulmi, inda ya ce sallah ce mai amfani lokacin wajen ziyara da kuma sadar da zumunci cikin farin ciki da annashuwa.
‘Yan uwana musulmi, mu sani wannan idi da muke gani tunatarwa ce Allah yake mana dangane da ‘yan uwantaka da haɗin kai da ƙaunar juna yanda yake a musulunci, kuma ƙarfafawa ce da ainihin maganar Allah da yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu riƙe hannun junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu yafe wa junanmu, mu kula da junanmu, mu taimaki junanmu, mu ƙaunace mu, mu ƙaunaci kanmu, domin mu dawo da ƙimar da muke da ita a duniya da mu kuma zama masu ƙima a wajen Allah subhanahu wata'ala.
Malamin ya ja hankalin al'umma da su gudanar da layya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara, tare da duba sharuɗan da ke cikin layyar. Mujallar Matashiya ta zagaya domin tattaunawa da kuma yin yadda mutane ke farin ciki dangane da wannan lokaci na babbar sallar layya.
Su gode wa Allah kuma su kiyaye dokokin Allah. Gaba ɗayanmu, mazanmu da matanmu, manyanmu da yara, mu yi wa Allah godiya, mu tuba daga laifukan da muka yi, saboda Allah ya dawo mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa ta.
Ba rana bace ta bushasha, rana ce ta wato taya juna farin ciki da murna da ziyara, a ga juna, a yi ziyara, a mutunta juna. Wannan shine a taƙaice.
Mutane daban-daban ana gaisa, abokan arziki da 'yan uwa waɗanda da yawa wasu aka daɗe aka shekara ba haɗu ba, gashi an haɗu an gaisa, ana kowa yana nuna farin cikinsa. Sannan alhamdulillah ga ainihin malamanmu da abokai da 'yan uwa da abokan karatu waɗanda su ma muka gaisa da su, ake nuna farin ciki tsakani.
Iyaye, abin da zan kira gare su shine tarbiyya. Babu abin da yake gaba da tarbiyya, babu abin da yake cuta al'umman mu mutanen arewa ko musulmi irin tarbiyya. Tarbiyya ita ce mafi komai, ita ce in tarbiyya ce kyau komai ya gyaru, in tarbiyya ba ta kyau ba babu abin da ya gyaru.
Muna yi wa abokan arziki fatan kowa zai yi sallah ko kuma kowa zai yi bikin sallah lafiya, musamman su kuma abokan arziki waɗanda suke wasu sassa na ƙasar nan, musamman waɗanda suke akwai tashi-tashen hankula. Muna musu fatan albarkacin wannan rana Allah ya kai musu zaman lafiya.
Gaskiya na ji daɗi yau da wannan sallah. Na farin ciki Allah ya nuna mana.
Mutane maza da mata, manya da yara da dama ne suka samu halartar sallar idin a yau Asabar.